Sannan ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda wannan dama muttafaqun alaihi ne, saboda Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗiye shi, ka dai ga duk bala'in da muke ciki a Najeriya bai kai cikin kifi ba, ko ya kai a ce kifi ya haɗiye mu, kuma kifin ya yi ƙasan kogi da kai can ƙasa. To shi Annabi Yunus kifi ne ya haɗiye shi, fanada fi zulumati, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ya ce mana walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yubasu. In banda yayi wannan tasbihin, Allah ya ce da na bashi a cikin kifi ba zai fito ba har alkiyama ta tashi. Sai ranar alkiyama za a fito da shi. Amma da wannan zikiri sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Allah ya kira abin gam, sai ya ce wa kazalika nunji, kamar Allah ya mana ishara. To kun ga yadda wannan ya shiga ko? Kun ji abin da ya ce ko? To kazalika nunjil mu'minina, kuma mu'minai in kuka riƙe wannan zikirin, to kuma kun shiga damuwa haka zan fidda ku yadda na fidda Annabi Yunus daga cikin kifi, haka zan fidda ku daga duk bala'in da kuke ciki. Shi yasa kaga zikirin ai abu uku ne, ɓangare uku ne. Akwai la ilaha illa anta shine ɓangare ɗaya, akwai subhanaka shine ɓangare biyu, inni kuntu minaz zalimin shine ɓangare uku. A wannan zikirin na Annabi Yunus ya haɗa kalmar shahada da tasbihi da kuma istighfari. Domin kace inni kuntu minaz zalimin, kama kace astaghfirullah wa atubu ilaihi ne. Ma'ana Allah na yi ba daidai ba, ina neman afuwa ka, shine inni kuntu minaz zalimin. In kace subhanaka, ka korewa Allah duk wata tawaya da duk wata naƙasa da duk wata kasawa. In kace la ilaha illa anta kuma ka tabbatar da Allah tauhidi. Shi yasa in kana yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kai tayi ba adadi, ko ka dinga yin 40. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in kana yin 40, in dai zaka kai adadi 40, ka daga hannu ka ce Allah ina da damuwa, kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu kafa 40, ka ce Allah ina cikin damuwa, ka fidda ni yadda ka fidda Annabi Yunus. Wallahi kaga abin mamaki a karama kallah. Amin. Sannan Annabi ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Ba wani zikiri da zaka yi a duniya da ya fi ka ce la ilaha illallah. In ka ce la ilaha illallah to ka ƙara zikiri, duk ragowan goyon bayan la ilaha illallah suke yi. To sannan akwai kuma wani shi kuma da na ga Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a hadisi mai lamba ta 3481. Shi ban ga ana yin sa sosai ba, shi yasa na kawo shi a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yadda na muku haka ya musu da hannun alayhi salatu, nuna musu da hannunsa mai girma mai daraja, ya ce musu duk mutumin da ya karanta wannan a rana, ko ya karanta a sati, ko ya karanta a wata, ko ya karanta a dare, idan ya mutu a wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ka san ni ba abin da nake so a duniya irin na mutu musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. A shine kaga. Yasa ya ce wanda ya faɗe su a cikin yini ko da dare ko a wata, sannan ya mutu a wannan rana ko a wannan daren ko a wannan watan, za a gafarta masa. Yana na cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, ka duba hadisi mai lamba ta 3481. To ko yanzu ko waɗannan azkar ɗin da na kawo guda huɗu wanda suke kunshe da akwai la ilaha illallah a cikin su, ai sai nuna mana falal la ilaha illallah. Misali in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullun da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kanka kuskura a ce ba kai wannan kafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100. Idan kai wannan Allah zai maka abu biyar, haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, kace na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko?
To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan zaka je ka siyo bawa 10. To idan kai wannan zikirin kafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullun ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu, Allah zai duba wasu zunubai da kai tsakaninka da shi guda 100. Dan ba a nuna maka list ɗinsa ai. Da ana nuna mana list ai ba mu iya bacci ba. To Allah zai ɗauki 100 daga cikin laifuffukanka ya goge su. Sannan a littafinka na hasana kuma Allah zai ƙara maka hasana, hasana, hasana har guda 100. Maka sayyi'a, sayyi'a, sayyi'a guda 100 za a goge maka a littafin laifi. Sannan a ƙara maka hasana guda 100 a littafin lada. Saboda wannan zikirin da kai kafa 100. Sannan na huɗu, babu wanda Allah zai tsare ka daga shaiɗan har rana ta faɗi. Shaiɗan in ya zo zai dinga jin hucin la ilaha illallah a jikinka, sai ya san da dare masa. Hucin wannan zikirin da kai yana maka aiki awa 24. Zaka shaiɗan ba zai rinjaye, ba zai zo jikinka ba. Allah zai baka hirzu daga shaiɗan a wannan ranar gaba ɗayanta saboda wannan zikirin da kai kafa 100. Sannan mafi daraja kuma waɗannan biyar ɗin na ƙarshe, na biyar ɗin shine babu wanda ya kai ka a gurin Allah a ranar inda ya zikiri ne. Kowace ɗariƙa mutum yake, kowace mazhaba mutum yake, kowane irin zikiri yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baka kai wanda ya karanta wannan kafa 100 ba, sai dai in kayi abin da ya fi wannan ko kuma kai ko ƙari akan haka. Ma'ana kai ma kai irin wannan ɗarin ko kuma kai ƙari da wasu aikin alherin da suka fi wannan. Yanzu dan Allah mutum, wannan zikirin yana ɗaukar minti nawa? Kun san fa ba irin wanda ake yi da saurin nan lafazi baya fita ba, irinsa muke nufi ba. Dan akwai wani da na ga wai shi sauri sauri yake ya gama, to a wajen saurin sai ya ɓata zikirin, sai dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kaga wannan ai bai yi ba, saboda ci aka kace la ilaha illallah